الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na ƙara jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, da yadda shi ne ya kaddara wasa, amincewarsa, horewarsa, kawo mu wannan lokaci mai ɗimbin albarka, lokacin da muke haɗuwa domin tunasar da junanmu game da abin da ya shafi addinin musulunci. Cikin darasin tafsirin Alkur'ani mai girma, wannan masallaci da ke ƙofar gidan sarkin Ƙofa, Allah ya ci kansa da rahama, cikin ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna a Najeriya. Yau ma kamar kullum gashi Allah ta'ala ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna thawaba wa jannibna al-ahqab. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Kafin mu shiga darasi, akwai takardar da aka ba mu ita tun sati da ya wuce, kuma tana da matuƙar muhimmanci. Sai ne sha'awan mu karanta ta ne kafin mu fara karatu, domin ba mu kaɗai ne muke da haƙƙi yanzu a karatun ba, muna magana da duniya ne. To takardar tana da amfanin da yaɗa ta yana da matuƙar muhimmanci. Sun ce kwamitin ta ce Media Committee of Alhaji Damba Mai Sa'a Juma'a Masjid, address number 12 Kwaggwaro Zone, Ƙofar Gayan Zaria, GSM number waya kenan 081 444 71549. Email address dambamaisa'a juma'a gmail.com. Chairman Umar Ibrahim, Sakatare Kamaluddin Muhammad. Suka ce ‘yan uwa, kwamiti mai suna a sama tana farin cikin sanar da ku ta tanazar muku da kafafen taskace wannan karatu da ma duk wani karatu da ake gabatarwa a wannan masallaci. Kamar fejin na Facebook za a samu in aka shiga Alhaji Damba Mai Sa'a Juma'a Masjid. WhatsApp shi ma za a samu aka shiga Alhaji Damba Mai Sa'a Juma'a Masjid. Haka Telegram shi ma an shiga Alhaji Damba Mai Sa'a Juma'a Masjid za a samu. Haka YouTube shi ma an shiga Alhaji Damba Mai Sa'a Juma'a Masjid duk za a samu. Mai bukatan audio suka ce ya bibiye mu a WhatsApp ta wannan number 08144471549. Za a saka a group insha Allah. Suka ce kwamiti chairman. Wannan shine abin da takardar take ɗauke da shi. Kenan kun ga karatun bayan ma kin je gida kuna tare, amma matuƙar kina da waya sai a daure a nemi wayoyi, ba din kira ba, a nema don me, don amfana, musamman irin yanda rayuwa ta kasance a yau, kusan masu kwabawa sun yi karanci. To in kina tare da wannan, to kina da mai kwabo koyaushe. Allah ya saka musu da alkhairi. Abu na biyu, za a ga shi ma ɓangaren Malam Isa an samu ci gaba. Da yana ɗauka a wani roba ne na Pepsi ko Coca-Cola, aka dai aka yi ta yi. To shi Allah shi yake taimakon addininsa. Sai ga wani ɗan uwa tun daga garin Kano ya siyo a kwalinta ya kawo Malam Isa, ya ce a ci gaba da ɗauka. To kullum abin da nake faɗi kenan, aikin Allah in kin ga ana yi kika hangi wani matsala, yi maza ki toshe.
Ko baki toshe ba, ana nan ana nan Allah sai ya toshe abin shi. Yanzu da ɗan roban nan malai sai ya shekara 2 yana sawa. Ke taɓa ɗan yin tunani ya za a yi ya shigo gari ba. To Allah ya shigo da shi gari da kansa. Allah ya saka masa da alkhairi. Za abin da ya rage malai sa ke buƙata shine microphone. Su za ku gansu suna da wani ɗan abu a nan. To wireless ne yana tace karatun. To yanzu shi malai sa kake buƙata. Kuma an ce ya kai 10,000, sannan akwai ma na 14,000, akwai na 16. Saboda haka ga dai nan an dai faɗa ne, mai rabo shi ka samu. Kuma Allah ya da za ku sha mamaki, kowa ta yi bakin abin da za ta yi. Allah ya sa muna yi a sa'a. Idan ba a manta ba, karatunmu na cikin suratul ma'ida. Sati da ya wuce karatunmu ya tsaya ƙarshen aya ta 14. Yau 104, yau Juma'a ƙirgan watan Musulunci 18 ga watan Rabiul Awwal, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444. Zamu matashi da farkon aya ta 105. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون.
To bayan Ubangiji subhanahu wataala yi mana bayanin kafirai da ɗabi'unsu. Cikin ɗabi'an kafirai shine in an zo an ce musu zo zuwa ga abin da Allah ya saukar, su zo zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To su saboda ƙarancin hankali sai su ce a ba su da buƙata. Su abin da suka samu iyayensu da kakanninsu to ya wadatar da su. Kila mun gane, na Allah ya huta, na manzo ya huta. Kaga wannan yana nuna ƙarancin hankali. To shine sai Allah ya goya da kiran masu imani. Wannan kira a cikin suratul Maida ita ce ta 15. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kwanda kuka imani, alaikum anfusakum. Allah ya ce ku lizimci kawunan, ma'ana ku lizimci gyaran kawunan. Domin shi a kullum a abin da ke da alaka da lahira, abin da ke da alaka da duniya, to ke abin da ake so shine ki fara da kanki. Ila mun gane, in an zo imani, a'a, ki fara imani kafin 'ya'yanki. An zo imani, a'a, ki yi imani kafin iyayenki. A in duk duniya ba za a yi imani ba, ke ki ce sai kin yi. In aka ce kofan imani saura kwara ɗaya, ko kujeran imani saura kwara ɗaya, to ba za ki ce a'a baba je ka zauna ba, ba za ki ce mama je ki zauna ba, ko ƴaƴanki. Imani, kila mun gane wannan da kyau, ba za ki ce ba. A babin farko yanzu ke ne, ke kike so yanzu, ke kike da buƙata, ke kamata ki fara samun tsira sannan wani ya tsira. Kila mun gane wannan da kyau. Yasa Allah subhanahu wataala wani ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara.
أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا.
Na'am.
وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد.
Na'am.
لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kwanda kuka imani, qu anfusakum wa ahlikum nara, ku tsara kanku da iyalanku.
Kawunansu. Su mutanen farko su ne sahabban manzan Allah. Allah ya ce walau kana bihim hasasa, ko da suna da buƙata. Ranar yaƙin Yarmouk, wani daga cikin sahabbai sai ya ziyarci sojojin yaƙi, ya ziyarci musulmai a filin yaƙi. Cikin abin da ke azabtar da ainihin mayaƙa, sojoji, yake wahalar da su, babu kaman kishin ruwa. In kishi ya kishi, ana soke raƙumi, a haƙura da kuɗinsa, a haƙura da matsayinsa, a haƙura da amfaninsa don a sha ruwan da ke cikin tumbinsa. Wannan ɗan uwa da zai ziyarci ɗan uwan shi sai ya tafi da ruwa. Yana zuwa ya nemi ɗan uwan, bai same shi ba. Can sai ya same shi, ya gan shi a ƙasa warwas. Kila mun gane wannan da kyau. Idanuwansa ya juye, fuskansa ta yankwane, bakinsa ya bushe. Ina zuwa kusa da shi sai je yana cewa ruwa. Shi kuma ya tafi da ruwa. Sai ya ɗibo ruwan nan, sai je zai ba ɗan uwan nan nashi. Ɗan uwan ya buɗe baki yana matsanancin jin kishi, zai karɓi wannan ruwa, sai ya ji wani a kusa da shi yana cewa ruwa. Wannan ɗan uwan da zai karɓi ruwa ya ji ɗan uwan shi ya buƙaci ruwa, ya zo da buƙata irin nashi, sai ya rufe bakin shi, sai ya ishara ya ce a ba ɗan uwana. Aka je za a ba ɗan uwan nashi, ya buɗe baki shi ma, sai ya ji wani a kusa da shi yana ruwa, sai ya ishara, sai ya ce a ba ɗan uwan nan nashi. Yanzu su nawa kenan? Su nawa? So uku. An je za a ba na ukun, ya mutu. Sai ya ce to bari in dawo in ba na biyun, yana zuwa ya mutu. Sai ya ce bari in ba ɗan uwan nan nawa, yana zuwa wurin ɗan uwan shi ma ya mutu. Dukansu sun yarda su koma ga Allah da wani ya ji daɗi wani ya sha wahala. Wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim hasasa. Duk sanda al'umma suka rasa wannan, Allah ba zai tausaya musu ba. Al-mu'minu lil-mu'mini kal-bunyan yashuddu ba'dahum ba'dha. Ayyau da kuke ganin ana cikin wahala, kowa ajandan kansa ne, ba ajandan dan uwansa. Shi yasa Allah ya cire hannun shi a lamuran mu. Duk wanda Allah ya cire hannunsa a kansa, to ba wani wanda zai sanya masa hannu. La mani alima manata wala mudi, la mani alima a tsaita wala mudi lima manata. Duk wanda Allah ya hana, ba wanda ya sai bashi. Duk wanda Allah ya ba, ba wanda ya sai me ya hana. Ku fahimci wannan da kyau. A fannin lahira rige-rige ake yi. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin.
إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Allah ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum, ku yi rige-rige zuwa neman gafaran Ubangijinku. Wanda ke da alaka da lahira, Allah ya ce rige-rige kake jira kowa. Allah ya ce wa jannatin, ku yi rige-rige zuwa neman aljanna. Ardu has samawati wal ard, faɗin ta faɗin sammai da kasai. Uiddat lil muttaqina, Allah ya ce an tattale ta ne, Allah ya tattale ta ne dan masu takawa. Ku saurara jama'a, su masu imani akan lahira rige-rige suke yi. Wallabina yutuna ma atau wa qulubuhum
والذين يؤتون ما أتوا وقلوبهم وجلة إلى ربهم أنهم إليه راجعون.
Na'am, ulaika yusari'una fil khairati.
أولئك يسارعون في الخيرات
Wa hum laha
وهم لها سابقون.
Allah ya ce wallabina yutuna ma atau, su mummune na haƙiƙa su ne wanda suke zuwa da duk abin da Allah ya ce su zo da shi. Wa qulubuhum me wajilatun, zukatan na firgice na razane. Annahum ila rabbihim raji'una, su fa ko yanzu ko an jima za su dawo zuwa ga ubangijinsu. Ya Allah ya ce ulaika yusari'una fil khairati, wa inna su suke rige rige wurin aikata alkhairi. Su suke rige rige. Mummuni na haƙiƙa a wurin lahira baya yadda.
Ya kwaba da hannunsa, fa in lam yasadi fa bilisani, in ba zai iya ba da harshensa, fa in lam yasadi fa bi qalbi, in ba zai iya ba ya ki abin a zuciyarsa. Amma ki a zuciya, ki ga ana banna ki shiru, ki ce to ni ya zan ko an faɗa ba za ta ji ba. Wa dhalika adhaful iman, wannan rauni imani. Imam Mujahid ya ce walaysa mithqala habatin min hardal min al iman. Duk wanda zai ga banna yayi shiru, ya ce bai da imani daidai da ƙwayan zarra.
Da za a haifa sai Allah ya cire musu albarka. Dukiya sai Allah ya cire mata albarka. Ku saurara. Kwanciyar hankali sai Allah ya cire kaman yanzu. Sai komai Allah ya zara hannunsa. Saboda ai Allah ya ce zahara al-fasadu fil barri wal bahr.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Na'am. Allah ya ce zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas. Allah ya ce fasadi ya bayyana tudu da ruwa bima kasabat aydin nas, saboda abin da hannun mutane ke aikatawa. Li dhiqa me?
ليذيقهم بعض.
Li dhiqahum ba'd allazi amilu. Allah ya ce zai dandana musu. Arziki a ruwa ba za a samu ba, a tudu ma ba za a samu ba. Hatta tsutsa a cikin shadda, idan duk aka lalace aka koma saban Allah, shi ma cutar sai ta bi shi har masan, har masan bala'in sai ta same shi. Me yasa? Saboda in mutane na bin Allah, sai Allah ya azurta su da cin abu mai daɗi. In suka je yin bayan gida, sai su yi bayan.
To shiriyar abinda zai zama katangan ƙarfe da wannan barnan, alal aqalli ki ce ku ji tsoron Allah ku bari. Yasa Imam Ahmad ya fitar da hadisi daga Sayyidina Abubakar Siddiq. Wata rana Sayyidina Abubakar da ya ji mutane suna karanta wannan aya, sai suna ganin ai shikenan, ai mutum ya zama na Allah ba ruwan shi da wani. Sayyidina Abubakar sai ya miƙe, sai ya hamdala, sai ya bi Allah, sai ce ya ku mutane, kuna karanta wannan aya kuna ije ta inda ba mahallinta ba. Yace kuna ije ta inda me ba mahallinta ba. Yace domin ita wannan aya da kuka ganta, na ji manzo Allah bira da aminci Allah su tabbata a gare shi da bakin shi yana cewa innan nasa, lalle mutane, idza ra'aw munkara, idan suka ga munkari, idan suka ga munkari sai suka ƙi hanawa, suna ganin banna ana yi sai suka ƙi hanawa. Yace sai manzo Allah ya ce to ina jin muku azaba, ina jin muku tsoron Allah ya game azaba gare ku, da babba da ƙarami azaba sai ta shafe shi. Duk sanda ake banna, wannan kuma ya zama mana izina, mu fara da gidajenmu. Jama'a, gidajenmu ya fashe. Yanzu muna ji muna ganin ce to ai gaskiya ne baya faɗuwa. Wallahi gaskiya yana faɗuwa in kin so ki faɗi gaskiya, kuma an yi sa'a ke mai gaskiya ne. Idan ba mai gaskiyan ba to shikenan sai kiga ai ba wani abu ba ne ba. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? A wani ruwaya manzon Allah sun sai ce babu wasu mutane wanda za a ce ana banna a cikin su, ana aikata sabo, suna da dama da za su hana sai shiru, face Ubangiji subhanahu wataala kafin su ba duniya sai Allah ya jefa musu bala'i. Duk sanda za ku ga banna ku yi shiru, sai Allah ya jefa mu mutane bala'i. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Shi yasa Allah ya ce la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum, ila Allahi marji'ukum. Allah ya ce zuwa ga Allah makoman ku yake jami'an, gaba ɗaya. Kila mun gane wannan da kyau, da musulmai da kafirai duk za a koma zuwa ga Allah ranar yaushe? Ranar kiyama. Ba wani wanda za a zo kiyama a laliba a ce bai taho ba. Sai ku tashi za ku je biki Kaduna, sai a ce ai wance bata samu zuwa ba, banda lahira. Sai a je aikin hajji a ce wance bata samu biza ba, banda lahira. Lahira kowa sai ya taho. Qul innal awwalina
قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم.
Na'am. Allah ya ce qul innal awwalina wal akhirina. Allah ya ce lalle kaga mutanen farko da na ƙarshe, la majmu'una. Allah ya ce za mu tattara su, sai an tattaro kowa. Ya barin gaya miki, wallahi da zaki barin cikin da ya kai wata 5, ran kiyama sai kin gan shi. Wallahi sai Allah ya tattaro shi. In kin ga kin yi bari baki gan shi ba, wallahi bai kai wata 4 ba ne. Lamajmu'una, qul innal awwalina, sai ce me? Wal akhirina, ce da su na farkon da na ƙarshen. Allah ya ce sai mun tattara su ila miqati yawmin ma'lum, a wannan wuri sananne. Kowa kika laluba sai kin gan shi, sai ya gane ki, sai kin gane ta, sai kin gane ta, sai ta gane ki. Walƙiya za a yi. Na ko tabbatar a taron juma'an nan akwai wanda ya wallahi baki saki ganta ba, kuma an yi sallar da ita. Amma banda lahira, wa sharnahum falam nughadir minhum ahada.
فلم نغادر منهم أحدا.
Allah ya ce wa sharnahum, za mu tayar da su. Kowa sai ya zo lahira, kowa sai ya zo gaban Allah. Yau ba ga ki a gaban mu a masallaci ba, wata rana gaban Allah kike. Kuma sai wannan ya faru. Ki ce insha Allah, ba ki ce insha Allah ba, sai ya faru. Wata rana gaban Allah ake. Nan ma ban bukatan ki ce insha Allah. Za a zo gaban Allah, wa sharnahum falam nughadir minhum ahad. Allah ce ba wani wanda zai zo a ce ba shi. Shi yasa Allah ce ilallahi marji'ukum jami'an, zuwa ga Allah makomanku yake gaba ɗaya. Allah ya ce fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'maluna. Allah zai ba ku labari game da abin da kuke aikata. Duk abin da kuka aikata a duniyar nan sai Allah ya baki labari. Ke yanzu wallahi abin da kika aikata daga juma'a zuwa yau kin manta da shi. Amma banda Allah, wani aiki sai ilimin Allah.
Abin da kika aikata daga bara zuwa bana kin manta. Wani aiki sai ilimin Allah. Abin da kika aikata daga randa kika zo duniya zuwa yau kin manta. Wani aiki sai ilimin Allah. Ahsahu Allahu.
أحصاه الله ونسوه.
Allah ya ce ahsahu Allahu, Allah ya kididdige shi, ya kididdige shi. Wana so su ma su bayi sun manta, sun manta sun aikata. Ina aya ya isa ta rinka dukan zuciya. Duk abin da muka aikata shi Allah ya kididdige shi. Ran kiyama kuma sai a fitar miki da shi. Suratul Adiyat tace afala ya'lamu idza bu'thira ma fil qubur.
إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
Allah ya ce afala ya'lamu, ashe bai sani ba, idza bu'thira ma fil qubur, in aka tona abin da ke cikin kaburbura. Wannan kaburbura wani shekara miliyan, wani shekara 900, wani 800. An kiyama sai a buɗe shi kawai sai ya fashe. Sai ki ganin da kike zaune kawai kila ma mutane ne, kila ma mutane ne. Wasu katangogin da kuke ji kuke gani ba bayan Allah ne ba aka gini da su tuni. Ran kiyama sai kiga ya fashe kawai ya zama mutum. Ba wani mutum ya zo ne ya tarar da wasu mutane suna rigima akan katanga, suna rigima akan katanga, ya ce ku ji tsoron Allah ku bari, za a yi buge-buge. Sai wannan katangan da ake rigima kawai sai ya cure ya haɗe sai ya zama mutum. Ya ce ya ku bayan Allah, ni da kuka ganin mutum ne kaman ku, na mutu aka sanya ni a cikin ƙasa, ka sanya ni a cikin ƙasa na narke, mai tukunya ya zo ya ƙwaƙule ni, ya je tukunya da ni, aka dinga ɗora ni, aka ɗora ni a wuta, aka dinga gasa ni tsawon shekaru, sannan na tiske. Da na tiske magini shi kuma ya kwaɓa, shine ya gini da ni ana. Mai yin musu nasiha yayi yayi su bari ba su bari ba, da suka ji wannan nasihan ya waiga bai gansu ba. Wallahi zaki mamaki inda kike jingina na wallahi mutum ne. Ku je ku karanta a cikin kalimata ala firashil maut, za ku ga wannan. Inda kike zaune mutum ne. In kiyama ya zo ba wannan. Fala ya'lamu idha buthira ma fil qubur wa husila ma fi sudur. Bayyana da abin da ke cikin zukata. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. Lalle ubangijin sa wannan rana mai ba da labari. Ta ko ina sai kin gamsu ke wannan aikin naki ne. Wallahi sai kin gamsu. Mala'iku kowane mutum a tare da shi, ma yalfizu min qawlin illa
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Allah ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wa inna alaykum lahafizuna kiraman.
وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون.
Allah ya ce wa inna alaikum lahafizina, lalle tare da ku akwai matsara, kiraman katibina, masu girma ne marubuta. Ya alamuna ma tab'aluna, suna abin da kuke aikatawa, sai su miƙa nasu. Su ce Allah ga abin da ya aikata. An gama da wannan sai a fitar miki da kaset. Wa kullu insanin alzamnahu
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه.
Na'am.
ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Me za a ce?
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Allah ya ce wa kullu insanin, kowane mutum, alzamnahu da'irahu fi unqi. Allah ya ce mun sanya mishi kaset a wuyarsa. Duk abin da muke yi nan yana recording. Wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Sai a fitar mutum ran kiyama.
Gashi mu sai Allah ya ce kira kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ta wannan hanya Allah sai ya baki labari. An gama da wannan baki gamsu ba, sai a danna baki. Al-yawma nahtimu ala afwahihim wa tukallimna aydihim.
نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Allah ya ce al-yawma me nahtimu ala afwahihim, a yau za mu rufe bakunansu. Wa tukallimna aydihim, sai hannaye sai ya magana. Wa tashhadu arjuluhum, qababuwa sai su rinka gaskiya ne. An danna bakin da zai gaddama. Bima kanu yaksubuna, saboda abin da suke aikata. Wallahi bayan Allah, Allah ya kare da mu. Yasa ya ce ilallahi marji'ukum jami'an fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'maluna, zai ba ku labari game da abin da kuke aikata. Allah ka sa mu gama lafiya. Ubangiji subhanahu wataala, kai mana dakatar da dacewanka. In mutuwa mu ta zo, Allah ya sa mu cika da kalmar shahada. Allah ya sa mu shiga kabari ba wahala. Allah ya sa mu fito da littafi a hannun dama. Allah ya sa mu je gaban Allah ya yi mana hisaban yasira. Allah ya sa mu tsallake sirati ba wahala. Allah ya shigar da mu aljanna ina gaba kuna bayana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum. A saurara. Akwai wata bayar Allah sati da ya wuce ko sati 2 da ta tashi a nan ta bar wani leda. To in naki ne ledan, ki zo ki mana bayanin abin da yake ciki. In muka ji kin iya bayyana da abin da yake ciki yanzu ɗin nan, za mu baki abinki. In kuma baki cinka ba, to subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.